Bismillahir Rahmanir Rahim. Dauɗar Gora. Kashi na 54. Aya. Har bakin ƙofar asibitin Mai Napep ya sauke su. Sanda suka sauka tare da kayansu suka sallami Mai Napep. A hankali ta dinga kallon ginin gurin, zuciyarta na sake mata nauyi. Haka nan tun bayan abin da ya faru ta zama wata irin sukuku, ko magana ta kasa yi. Tabiya da ta san me ya faru a can, yanda ta ga ta yi shiru bata tumɓa bata in bata mm. Sosai hakan ya sa ta fahimci daga inda shirin nata ya samo asali. Har ga Allah kuma ko ita kanta ta ji babu daɗi, sai dai ya za su yi dukansu. Haka Allah ya tsara zai faru tun farko. Dole su karɓi hukuncinsu a kowane irin lokaci. Kamar ɗazu, yanzu ma Iyami da Tayyiba ne suka ɗebi kayansu. Aya kuma ta ci gaba da bin su a baya, a hankali tana tafiyar nan kamar mai koyo. Sanda suka shiga sai da suka nuna kati tare da takardar da ke bayyana lalurar da ya kawo su nan. Sannan wanda suke da alhakin kula da gurin suka bar su suka shiga. Da taimakon ma'aikaciya ɗaya ta gurin aka ba su ɗaki tare da lambar gado. Suka mata godiya tare da ƙarasawa ciki. Suna tafe suna gaisawa da mutanen da suke kallon su a harabar asibitin, suna kuma tambayar inda za su je. Aka nuna masu. Babban ɗaki ne da ke ɗauke da majinyata zallar mata. Yanayin da suke rayuwa a asibitin cike da ‘yanci kuma kamar a boarding school. Ba iya Aya ba, hatta Tayyiba ya ba su sha'awa. Sai dai zan iya cewa ba sha'awa irin wanda za su so zuwa su zauna ba. A'a, irin yadda yake harkokin gabansa, babu takurawa da damuwa. Duk sun manta da komai, suna zaune da juna da zuciya ɗaya, tamkar wanda suka fito uwa ɗaya. Sun rungumi juna da lalurarsu, saboda ita ce silar haɗuwarsu duka a nan. Sun mayar da kansu kai ɗaya, babu bambanci ko cin fuskar wani. A hankali sanda suna shigowa ɗakin suka dinga bin gadajen da mutanen da suke kansu birjik, gefen hagu da dama da kallo. Sannan aka yi ta masu ganin su da kaya, Iyami da Tayyiba kam haka suka dinga gaisawa da jama'a suna masu ya jiki. Haka su ma sai tambayar su ake yi suna amsawa da alhamdulillah, mun gode wa Allah. Har suka kai gadonsu a wani irin gajiye Tayyiba na gama shimfiɗa zanin gado a saman katifar da ke gadon. Aya ta zauna. Zuwa can bayan lokaci kuma ta zame tare da gyara kwanciya. Tun bayan isowarsu da ta samu wani irin wahalallen bacci ya ɗauke ta. Ba ita ta farka ba sai ana kiran sallar azahar. Jiki babu ƙwari bayan ta tashi ta fita, da tambaya ta isa ban ɗakin su da ke can wajen haraba ta biyu ta cikin asibitin. A nan ta dinga gamuwa da mutane iri-iri, yara, sa'anninta da wanda ta girma, wanda suka ninka ta a shekaru har da wanda suka kusan yin jika da ita. A lokacin ta sake yarda duk mai lafiya ɗan gata ne, ta kuma yarda duk wanda Allah ya bashi lafiya to ya gode masa. Sai da ta fara zubar da fitsarin da ya taru a cikin robarta, duk da lokacin tana bacci, Tayyiba ta duba ta je ta zubar kafin ta tashi ta tafi gida. Sannan ta ɗauro alwala ta dawo tare da kabbarta sallah. Dr. Adil daga MMSH kai tsaye masaukinsa ya koma. Cikin wani irin damuwa da ke nuƙurƙusar ransa, ya shiga tattara nashi ya nashi a cikin abin da bai fi wani awa ba, ya gama uzurorinsa sannan ya samu guri. Aniyarsa ne ya dasa zaman jiran lokaci. Yassar kam da tun kafin su baro hospital ɗin ya duba masu flight da ba su samu na safe ba, dole ta sa ya masu booking na 2 p.m. da ya gani daidai lokacin. Dr. Adil na zaunawa saman lafiyayyun kujerun ɗakin tare da fusgar da numfashi mai zafi daga bakinsa. Aka yi knocking ƙofar ɗakin. Jikinsa a matuƙar mace ya tashi tare da isa gaban ƙofar ya buɗe. Ganin Yassar bai tsaya ba, ya juya zuwa ciki, shi kuma ya biyo sa. Sai da suka zauna sannan a natse ya shiga sauraron Yassar da yake masa bayanin lokacin tafiyarsu. Dr. Adil ya ɗan gyaɗa kansa tare da lumshe idanunsa. Zuciyarsa na sake yin nauyi da tunaninta. Har sanda Yassar ɗin ya gaji ya masa sallama akan zai je ya haɗa kan kayansa shi ma. Kafin 2 p.m. ya yi, Dr. Adil ya matsi ya bar garin Kano saboda yadda komai bai yi masa daɗi ba. A lokaci kuma da ya daina masa sauri kamar an tsayar da shi. Duk bayan lokaci haka zaka ga ya ɗaga kai ya kalli agogo. Cike da ƙosawa lokacin da ƙarfe 1 ta yi ya shiga bathroom ya ɗauro alwala. After ya idar da sallah azahar bai iya jira har lokaci ya ƙarasa cika ba. Ya ɗauki card ɗin ƙofa tare da wayoyinsa ya nufi ƙofar fita. Ji yake da ya ci gaba da jira a nan lokaci na ƙin tafiya. Gara masa ya tafi airport ya zauna a can har lokacinsa ya cika. Sai da ya fito ɗakin sannan ya kira Yassar. Yana ɗauka ƙasa-ƙasa kamar mara lafiya ya furta, "Idan ka gama ka fito za mu wuce." Yassar da ke kwance ya ɗan samu bacci kafin lokacin tafiyar su yayi. Ya yi saurin tashi ya zauna yana faɗin, "Boss, da sauran lokaci ai. Flight ɗinmu na 2 p.m. ne.
Dr. Adil ya ce, "I can't wait till lokacin yayi. Ka fito mu wuce ma jira a airport ɗin. I'm tired of waiting here. Idan kuma ba za ka tafi ba, ka same ni a can." Daga haka ya katse kiran ya ci gaba da tafiya yana janye da suitcase ɗinsa ya doshi elevator. Sai da ya kusa shiga sannan Yassir ya fito da wani irin hanzari yana ɗauke da suitcase ɗinsa shi ma. Waya kare a kunnensa yana yi ma direba da security waya su fito su yi accompany ɗinsu zuwa airport. Kafin su sauka an shirya mota, Dr. Adil kam tuni ya fita waje, while shi kuma Yassar ya tsaya reception. Bayan ya maida masu card ɗinsu da sauran abin da ba za a rasa ba na zamansu a hotel ɗin sannan ya fito. A airport tun da suka isa suka sallami drivers da security. Haka suka zauna su biyu zaman jiran lokaci. Dr. Adil kam har wani Allah Allah yake ya buɗe ido ya gan shi a gaban sittinsa. Ya san a duniya ita kaɗai ce wacce za ta iya fahimtar damuwarsa har ta ba shi shawarar duk wani maganar da zai je mata da shi. A kan idonsa 2 p.m. ta cika, yanda ya miƙe kamar wanda aka tsikara, ya wuce gaba ya sa Yassar bin sa da kallo, cike da tausayi. Yanda yake ganin Adil na gaggawa za ka rantse korarsa ake yi. Shi kansa al'amarin ubangidan nasa sosai ya ba shi mamaki, ya ɗaure masa kai, sai dai bai tsananta ba, ya masa uzuri, musamman akan yadda suka yi da Dr. Sabo ɗazu. Ya tabbatar kowaye a matsayinsa ba ma Dr. Adil ba, dole zai ji babu daɗi. Shi ya tsaya ya masa komai, ya karɓar masa tiket da taimakon wani agent da duk sanda suka zo Kano yake masu komai. Sun yi sabo da shi sosai ba kaɗan ba, musamman saboda alkhairin da Dr. Adil yake sawa Yassar ya masa. Daga airport na Malam Aminu Kano sanda jirgin su ya tashi zuwa su sauka Abuja, Dr. Adil ya sauke ajiyar zuciya da shi kansa idan da cewa aka yi ƙirga ba lallai ya iya ba, saboda babban aiki zai zame masa. Sanda suka sauka na Nnamdi Azikiwe International Airport, suna fara fitowa weather garin da ke buso sassanyar iska mai cike da ƙamshin ƙasa da ke tabbatar da alamun an yi ruwa babu jimawa. Ya sa shi sauke numfashi tare da lumshe idanunsa da suka yi laushi. Daga yanayin da kyakkyawar fuskarsa take bayyanawa zai sa kai saurin gane baya cikin wadataccen walwala. Sosai yanayi da mutumin da ya sha jinya ya gaji. A yini ɗaya kawai har wani rama kamar wanda ya kai sati kwance yana rashin lafiya. Suna fitowa wajen airport suka tarar da tarin motoci tare da security da ke jiran isowarsu. Daga nan suka kama hanyar Maitama. A hanya banda kallon waje babu abin da yake. Zuciyarsa tana sake yin nisa cikin tunanin da ya zamar masa kamar wajibi. Sai yanzu yake sake tuna cewar duk abin da yake aikatawa ba daidai ba ne, ko don auren wani da aka ce masa akwai a kanta. Cike da wani irin nadama ya shiga tuhumar kansa. Me yake damuna? Me yake shirin faruwa da ni? Me yasa zan rasa wanda zan damu da damuwarta sai matar wani ma? Me haka? Me haka yake nufi? Istighfari ya shiga yi sai ya ƙudurce zai jira har ya je gida. Ya ji me sittinsa za ta ce idan ya sanar da ita. Shi mutum ne da bai iya ɓoye-ɓoye ba. Kawai idan ya ga abu ya kwanta masa zai fito ya sanar mata. Ita kuma takan ba shi shawarwari tare da taya shi addu'a. A hakan kuma yana ganin nasara sosai a duk abin da ta sa shi yi. Shi yasa ko kaɗan baya wasa da maganarta. Duk duniya a yanzu ko iyayensa baya iya zama da su ya sanar masa damuwarsa kamar yadda yake zama ya bayyana wa sittinsa duk wani abu da ya shafe shi. Rashin samun amsa da abin da zuciyarsa take hasashe a kai shi ya sa shi maimaita istighfari tare da addu'ar Allah ya sassauta masa abin da ke damunsa. A hankali jerin gwanon motocin da yake ciki suke sauka cikin Maitama Phase 1. Yanda area ya tsit ne ya sa shi bin jerin manyan gine-ginen unguwar da ke ɗauke da wasu irin tangama-tangama gate. Duk wanda ka gani da zarar ka kalli na gabansa za ka ga kamar ya fi na baya tsaruwa da komai. Dan tamkar dai wanda masu su suka zauna suka shirya gasa da juna na yadda wannan yake cewa wane wannan a tsaruwa. A haka suka iso gaban wani irin makeken gida da duk cikin area babu kamar sa. Daga bakin gate ɗin sojoji ne su kusan biyar suna zaune suna fira da buga word tsakaninsu. Kafin motocin da Dr. Adil yake ciki su gama jeruwa da jiran a buɗe musu. Har mutum biyu sun tashi da sauri sun shiga wangale masu gate ɗin. Sanin ko waye a ciki ya isa sanar da su. Hakan ya sa sauran mutum ukun da aka bari su ma tasowa suka shiga yi masa barka da zuwa. A yanayin da yake ciki baya jin zai iya yin magana da kowa yanzu matuƙar ba sittinsa ba. Don haka hannu kawai ya iya ɗaga masu lokacin da motocin suka dinga shiga ciki a jere.
Sai dai bayan nan akwai wani gate ɗin kuma, sai dai kasancewarsa bai kai na farko girma ba. Kafin sojan da zai buɗe masu ya isa, sai da suka ɗan jira sannan suka ƙarasa ciki. Wani irin babban gida ne da ke da isasshen faffaɗan tsakar gida da za a iya kira gari guda. Ta ko'ina zagaye yake da shuke-shuke masu kyau da bada wani irin yanayi mai bawa rai nutsuwa. Gida ne iya ganinka da za ka iya kira mansion a turance, saboda girma da tsaruwarsa, kamar gidan wani hamshaƙin attajiri. A gaban apartment ɗin gidan da ke tsakiya mai hawan bene biyu, motar da yake ciki ya fakin. Ganin kafin ya buɗe cikin security ɗinsa na nan garin, wani gabjejen Bisimodu ya taho ya buɗe masa. Dr. Adil ya sauka motar tare da nufar balcony da ɗan sassarfa ya haura. Tsaye gaban entrance ɗin ya danna bell. Maid da aka sanar da su dawowarsa, duk da ba shi da kansa ya kira ya faɗa ba, ta zo ta buɗe. Tana yin arba da fuskar Dr. Adil ta yi saurin kaucewa ta ba shi hanya, tana faɗin, "Welcome, sir." Bai amsa ba, haka nan fuskar shi babu wadataccen fara'a ya wuce ciki. Yana tafiya kamar da ƙyar. Babban falo da ya gaji da haɗuwa an zuba masa kusan three set na lafiyayyun tsadaddun royal chairs 'yan gaske ya bi da idanunsa. Ganin babu kowa ya sa kai tsaye ya nufi staircase da suka yi sama, sai kuma daga can suka rabe biyu side by side. Gefen dama ya sake nufa da wani irin sauri. Yana shiga cikin another falon da ke saman ya yi 'yar siririyar salama mai kama da yana yi wa wani raɗa. Baƙon ƙamshin da duk duniya mutum ɗaya ta sani da irinsa makusancinta yana kaiwa hancinta ziyara ya sa ta ɗago kanta daga kan littafin Hisnul Muslim da ke hannunta tana karantawa. Kyakkyawar dattijuwa ce fara tas, kamar ka taɓa jini ya fito. Kana kallon ta zaka iya fahimtar duk inda Dr. Adil ya ɗauko kyau daga gare ta ne. Ta shiga sakar masa murmushi mai tattare da ƙauna mai girman gaske, yayin da ɗayan hannunta take riƙe da wani fancy counter tana dannawa. Kamar ƙaramin yaron da ba a yaye ba tun daga nesa, ya wani shagwaɓe fuska. Ƙasa-ƙasa lokacin da ya isa gabanta ya zube gwiwoyinsa a ƙasa, da Larabci yana kai bakinsa sama goshinta. Ya sumbata yana faɗin, "Miss you, grandma." Murmushi ta saki masa tana saka hannunta a kansa ta furta, "I miss you so much, darling. Ka dawo lafiya? Ya hanya?" Kwanciya ya tare da ɗora kansa a saman ƙafarta. Ya lumshe idanunsa ya shiru. Shafa kwantaccen gashin kansa na Larabawan asali ta dinga yi tana kallonsa. A duk lokacin da wani abu ke damunsa, daga yanayin yadda yake zuwa gare ta ya kwanta saman ƙafafuwanta ya yi shiru take fahimtarsa. Tana shafa fuskar ta cikin caring murya irin na uwa da ta shaƙu da ɗanta. Ta furta, "Me ke damun ka, sweetheart? Me yake faruwa?" Shiru yayi da farko, zuciyarsa na bugawa da sauri. Jin bai ce komai ba ta sake furta, "Sweetheart, sanar da ni abin da ke damun ka, ko hankali na zai kwanta. Ka san a duk lokacin da ka shigo da irin wannan yanayin, na san kana buƙata ta a kusa da kai. Me yake faruwa? Kai da waye? Waye ya taɓa min kai?" Gyara kwanciyarsa ya a jikinta da kyau kafin ya buɗe idanunsa ya ƙura mata ido. Haka kawai yake jin kamar ba zai iya sanar mata abin da ke faruwa ba. Yayin da wata zuciyar ta shiga tambayarsa, idan baka sanar wa Sitti abin da ke damunka ba, shin kana da kamar ta ne? Kana da wani da zaka iya faɗa wa sirrinka bayan ita? Da kanshi ya bawa kansa amsa da babu. Sitti ganin yayi shiru, ya kasa cewa da ita komai, ta furta, "Abdul Adil, me yake damun ka nace? Shin akwai wani abu da zaka iya ɓoyewa ka kasa sanar mana ni kakarka?" Ajiyar zuciya mai nauyi ya sauke, lokaci ɗaya jiyo da sauri tare da kama hannunta ya rungume a ƙirjinsa. Idanunsa suna bayyana damuwar da yake son ɓoyewa. Ya buɗe baki da ƙyar ya shiga sanar mata komai. Da na ce komai, ina nufin hatta da cewar Aya na da auren wani bai ɓoye mata ba. Shiru ne ya ratsa tsakaninsu, Sitti kam sosai ta shiga ruɗanin wannan al'amari. Wani irin tausayin jikanta da bai taɓa son wata ‘ya mace ba, duk da an sha kai wa iyayensa tallar ‘ya'yan manyan attajirai da masu mulki. Amma sanin ana yi ne saboda ɗaukakar mahaifinsa da kuma shi kansa, ya sa bai taɓa amsar tayin da ake masa ba. Asali ma kusan ma iya cewa shi ne dalilin barinsa gidansu ya dawo hannun grandma ɗinsa da zama. Asalinsa. Asalin tsatson kakanninsa Larabawa ne su da suka fito daga ƙasar Yemen a cikin birnin da ake kira Sana'a. A hukumancen Jamhuriyar Yemen ƙasa ce a yammacin Asiya da ke gefen kudancin ƙasashen Larabawa. Tana iyaka da Saudiyya daga arewa, Oman daga arewa maso gabas, sannan sun raba iyaka da teku da Djibouti da Somalia. Yemen ita ce ƙasa ta biyu mafi girma a Arabian Peninsula. Ta mamaye 50,055,000 murabba'in kilomita (square mile) tare da shimfiɗar bakin teku kusan 2,000 kilomita. Babban birnin ƙasar na tsarin mulki kuma mafi girma shi ne Sana'a. Yemen tana da ƙiyasin yawan jama'a kimanin miliyan 34.2. Yemen na ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa mafi talauci kuma mafi yawa. Yawanci tattalin arzikinta ya dogara a kan man fetur da sauran kayayyakin. Yemen ta fara ƙoƙarin ƙarfafa tattalin arzikinta ta hanyar sake fasalin yankunan da ba na man fetur ba ta hanyar zuba jarurruka. Baya ga samar da man fetur, manyan samfurorin Yemen sun haɗa da abubuwa kamar siminti, gyaran jirgin ruwa da sarrafa kayan abinci. Har ila yau, noma na da muhimmanci a sashen, kamar yadda yawancin 'yan ƙasa ke aiki a aikin noma da kuma garke kiwo. Ayyukan noma na Yemen sun haɗa da hatsi, 'ya'yan itatuwa, kayan lambu, kofi, dabbobi da wuraren kiwon.